صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata, or should I start by speaking English? Maybe I may change to my mother tongue, Hausa, because this happens to be a tertiary institution, Aliko Dangote University, Wudil, Kano State. Am I right? Good. I'm greeting you, sisters, in the appropriate greeting of the Islamic religion, which is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I really feel honored and pleasure meeting you students of this valuable university today. I really appreciate you all and happy to be in the mix of you people. You gave me topics. The topic being given to me is not one, it's not two, it's not three. And you really want me to talk about it. If really we're going to talk about those topics given to me, we may spend like 10 hours doing it. But no problem. And we just chip in, and inshallah, we will come up with something that is going to benefit all of us. All I want from you girls is to pay attention, know why we are here, and know what we want to achieve in this congregation. That is why we are here. The topic is a guide to a Muslimah's life. The name, they said a guide to a Muslimah's life in the university in the 21st century. I'm now changing to a guide to a Muslimah's life in tertiary institution in the 21st century. Not only in the university, but in the tertiary institution in the 21st century, which we now translated in Hausa, tsarin mace musulma a makarantun gaba da sakandare a ƙarni na 21. Tsarin rayuwar 'ya mace musulma a makarantun gaba da sakandare a ƙarni na 21. And I would like to seize this precious opportunity to now speak in my mother tongue for us to understand why we are here. I believe I'm going to give you the real juicy part of it if I speak in my mother tongue. I believe, should I go on in speaking in my mother tongue or you want me to speak in English? Which one do you want me to speak in? You want me to speak in my mother tongue? You don't want me to speak in English? It's okay. Let me turn to my mother tongue. Cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, topics ɗin da aka bani, an bani topics sun jero da yawa, ban san ko an jero da yawa saboda zaɓen da nake so bane, ko kuma ana so ne in cire wanda ya fi muhimmanci a ciki, amma dai cikin ikon Allah, inda muka samu kowanne zai ɗan shiga ciki a cikin ɗin, tunda rayuwa ce gaba ɗaya. Ana so in yi magana akan shiga ta musulunci, an so in yi magana akan guje ma kwaɗayi, abota da mutanen ƙwarai, nisantar saɓon Allah kamar su zina, maɗigo, da dai sauransu. Sannan an yi magana akan, ana so yi magana akan tsaftace kan A mace ta tsaftace kanta yadda mace kamata ta tsaftace kanta a lokacin al'ada, sannan kiyaye hakkin iyaye da kuma kamun kai. So I will start by shiga ta Musulunci. Idan aka ce shiga ta Musulunci, shiga ta Musulunci, abinda nake so ku sanya wa kwakwalwanku shine, abu na farko, Allah Subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam da dabbobi a daban-daban. Ɗan adam shine wanda Allah ya ce ya halicce shi a mafi kyawun halitta. Mun gane wannan? Ya halicci ɗan adam a mafi kyawun halitta. Ɗan adam shine wanda yake da ƙwaƙwalwa. Ɗan adam shine wanda yake da hankali, yake sanya sutura, ya nemi abinci, ya yi aure, ya hayayyafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da abin da ya haifa mafi alkhairi ranar gobe kiyama. Ɗan adam ya bambanta da dabbobi, wanda shi idan ya yi aure mu'amalarsa a ɓoye take, ba a fili take ba. Ɗan adam yana kan tsari, matuƙar yana da addini, addinin ma na Musulunci, yana kan tsari. Allah bai sako shi a kara zube ya zo haka kawai ba. Duk lokacin da rayuwarki a matsayinki na 'ya mace bai tabbata akan tsari ba, ba kya alfahari da wannan kalma na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to zaki abin da kika ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan ba ma jin kunya, to mutum yayi abin da ya ga dama. In dai mutum baya jin kunya, to yayi abin da ya ga dama. Sannan mun sani cewa kamar da na faɗa, muna kan tsari. In ku akan tsari muke, to wace irin tsari? Yanzu ku saurare ni da kyau ku fahimta. An ce magana na sutura. Shi wannan sutura, watan shiga irin na Musulunci, muna maganar sutura, muna da suturu iri biyu. Suturu muna da nawa? Iri biyu. Muna da sutura, spiritual sutura, muna da physical appearance. Sutura wanda yake na imani da ya ɓoyewa a cikin zukatan adam, sannan muna da sutura wanda yake bayyane. Sutura wanda yake ɓoye, Allah Subhanahu wata'ala ya ce mana, ya bani Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Yace wa libasu taqwa zalika khair. Ya ku ƴan adam, mun halatta muku sutura domin ya zama abin rufe al'aura, abin ɓoye tsareci. Amma sai Allah ya ce mana mafi ingantaccen sutura shine menene? Sutura ta taƙawa. Idan har mace za ta kasance tana so ta yi wannan internal aspect of it, wannan ya gaya mana akwai sutura na fili wanda muke sawa yanzu. Kun gani da hijabi, kun gani na sa sutura ja a kaina, kuna kallo na, duk wani kala ta sa, ta sa kaza. Wannan shine sutura na waje da ya rufe min tsareci. Wannan sutura da kika sa, idan har ya zama kina sa sutura, kina sa hijabi, kina sa niƙabi, kina sa doguwar riga, kina sa dukkan wannan kina sawa, sai aka wayi gari da wannan sutura naki kuma kina zina, da wannan sutura naki kuma kina maɗigo, da wannan sutura naki kina biyan wa kanki buƙata, da wannan sutura naki ba kya representing ɗin musulmai, ba kya representing ɗin gidanku, ba kya representing ɗin mijin da zaki aura, baki kuma representing ɗin kanki ba a matsayinki na 'ya, a matsayinki na uwa, a matsayinki wanda Allah ya baki amanan kanki, wanda zaki tsaya a gaban Allah Subhanahu wataala ranar gobe kiyama, tabbas akwai matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan tsokan nan ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau. Idan tsokan nan ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Ya gaya mana, ya ja mai ce ala wa huwa ko ya gaya mana, ya ce zuciya ne. Wannan zuciyan shi ya kamata ki tsarkake. Sutura yana representing ɗinki ne, amma the internal aspect of it shine abin dubawa. Suturan nan kin sa shi rufe jiki ne, sutura kuma ba kowane iri ba. Sai mu zo shi a karan kansa wannan suturan da ake magana. Now, idan kika tsara imaninki, kika ji tsoron Allah, kika bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya miki cewa mace dukkaninta al'aura ce, dukkaninta al'aura ne, sai dai fuskanta da tafukan hannayenta. Sutura na al'auran nan kuma da ake magana, ki sani cewa akwai suturar da zaki sa al'auran ki na bayyane, akwai suturar da zaki sa al'auran ki na rufe. Kuma dole ki sani cewa what goes round Always comes around. Life is like a ladder. Be kind to the people you meet when going up, because they will still be the same people you're going to meet when coming down. Rayuwa kenan. Rayuwar nan da muke gani kaman tsani ce, kaman tsani ce, kaman tsani ce. Duk mutanen da kika tarar lokacin da kike tattaki zuwa sama, su ne same mutanen da zaki samu lokacin da zaki dawo. Lokacin da kike baki mutunta kanki ba, baki kimanta kanki ba, baki darajar kanki ba, kina gani don kina jami'a ko kina NCE ko kina nan kina wata tertiary institution, a'a, kin wulakanta kanki, kin bar kanki ballagaza, ke ne irin hot stars ɗin jami'a. Kina ganin kenan idan ba dan ke ba, da iskancin jami'a ba zai tabbata ba. To ki sani akwai ranar ƙin dillanci. Idan kina ganin don baki da aure ne, idan kina ganin rayuwa ce an baki 'yanci saboda kina jami'a, idan kina ganin kawai wannan kina yi ne kin ci bulus, wallahi billahi ba mai cin bashin Allah. Duk wanda ya ci bashin Allah sai ya biya. Duk wacce ta ci bashin Allah, wallahi sai kin biya. Now, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin suturan da za mu sa. Cikin wannan sai muka samu sutura na bayyane. Sutura na bayyane, mun samu sutura na bayyane yana nan kashi uku. Kashi uku. Muna ganewa? Wannan yasa ake lulluɓa ki a matsayinki na ƴa mace idan kin zo mutuwa, dan daraja da kima da martaba irin na gawanki. Ba a bar ki ba lokacin da kika kwanta kika mutu, sai da aka yi miki abin da in aka sa miki likafani za a yi igiya, saboda waɗanda za su taɓa ki watakila a cikinsu akwai waɗanda ba muharramanki ba. A cikin nan za a riƙe wannan jelan, a riƙe wannan har mutuwar ki ma ana kare kimar ki da martabar ki da darajar ki. A miki sutura ta yadda al'aurar ki ba zai buɗu ba, amma gawa kenan ake miki haka, balle kina da rai. Ke kuma kina da rai da Allah ya baki amanan jikinki, wanda waɗannan amana na ido, na kunnenki, na harshenki, na al'auranki, hannu da ƙafa, da dukkanin jikinki za su tsaya a gaban Allah su ba da shaida akan ki ranar gobe kiyama. Yau mun waye gari, mun zubar da kimarmu, mun zubar da darajarmu, mun zubar da martabarmu, saboda kawai muna nema mu yi abin da ba shi ne ba. To ina ba ku labari, ku saurara. Mu ɗan adam, mace tana da sutura guda uku. Sutura guda uku. Muna ganewa? Sutura guda uku. Wato physical sutura da ake gani kin sa. Na farko muna da internal, wato inner wears. Muna da inner wears ko? Wanda Allah subhanahu wataala ya miki mama a jikinki. Haka ne? Ya miki al'aura, ya miki jiki. Wanda wannan dole ki sa, sai aka yi wata irin sutura wanda dole ki sa bra yanda zai tare miki kimar ki, kar a zo saboda idon mutane. Ai Allah subhanahu wataala ya gaya mana, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Gaya ma mu'minai mata su rintsa idanuwansu. Mata kenan fa ake gaya muku ko? Su rintsa idanuwansu ko? Lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, su kare al'auransu, kada su bayyana adonsu, sai wa'anda ya bayyana adon. Za mu jera wa'anda ya kamata su ga adonki. To cikin abin da za ki kare a matsayinki ke ƴa mace, ana gaya miki rintsa idonki. Mace ma ba a son tana ganin ki, misali, kin sa brassiere da bai miki ba, kina ɓaɓɓaɓar ɓaɓar a titi, nonon ki na ta rawa, yana ta tafiya anyhow, kina gani kaman gayu ne, you want to attract others, you are attracting nothing. You are just the principle of the devil. Kina nan kina abin da zaki ɓata wa kanki rayuwa, ki ɓata miki rayuwa wa kanki record. Duniya yanzu na social media, duniya na wayan nan da ya zame mana masifa, you have to be very careful. Kina neman pant, wata matan za ta sa sutura ki ganta ana ganin ta tsirara. Wayannan su ne first inner wear da kike nema za ki sa, saboda akwai accident a hanya, akwai ran da baki da lafiya, yanayin da za a same ki idan kika sa ko short knicker ne ko pants kika sa, kin ga kin rufe tsirecin ki a ciki, da ko kin faɗi ba za a ganki tsirara. So it is very important. Underwear ki, shimin ki da za ki sa, wayannan su ne inner wear da kike buƙata ki sa a matsayin ki na ya musulma. Yaya dai? Abu na biyu da ya kamata ki sani shine sai suturan da kike sawa. Suturan da kike sawa shine wani sutura waɗanda ba muharramanki ba su kuma, waɗanda muharramanki za su gani. Kin gane? Waɗanda za su gani. Su waɗannan waɗanda za su gani a cikin jikinki, za ki sa gown ɗinki, ki sa zaninki, ki kwalliyanki. Waɗannan su ne wanda ya cancanci in kin sa turare su iya jin turare ba matsala. Waɗannan su ne waɗanda babu aure tsakaninku da su.
Kin gane ko? Wayannan ba za ki sa wayanda ba muharramanki ba su gani, su gani. Wayanda muharramanki ne su ne za su ji wayannan. Kin sa ɗan rigan, kin sa ɗan kwalliyanki, a kin ɗan fito an ganki. Sai idan za ki fita, sai shine sutura na uku wa ya mace. Me kenan? Shine hijabi. Haka ne ko ba haka ba ne? Za ki sanya hijabi. To inda gizon take tsaka shine menene hijabi? Mecece hijabi? Muna ganewa? Hijabi an ba ta quality, an ba ta stand kamar bakwai zuwa takwas. Hijabi, hijabin da muke sa wannan da yawancin ku anan muke sawa, da yawa ƙasashe wayannan muna using din shi ne a Africa. Da yawa a ƙasashen Laraba su kuma ba irin wannan suke using ba a matsayinsu na hijab. Yawanci za a samu suna sa jalbab su rufe daga sama, wanda yake nan kamar yadi a rufe daga sama har ƙasa. Muna ganewa? Na farko, ana so ya zama yadi yalwatacce wanda zai rufe ya mace, ya zama mai yalwa ɗaya. Kar ya zama colorful da zai ɗauke wa mutum hankali. Wato ki sa colorful one da zai ɗauka, domin akwai hijabai da yawa da ake sa ba hijabai ba ne. Ya zama yana da kala ɗaya. Kar ya zama too colorful, kala barkata barkata kin sa shi. Na uku, ya zamanto ba ɗamamme ba, ki ɗinka shi ɗamamme ba, ana ganin shape ɗinki. Domin wani riga da ake yi yanzu sai an zo an hijabin ma ba a son ya zama bogus, sai an ɗame shi, an ɗame shi a jikinki tukuna kafin ki san cewa kin sanya hijabi. Na huɗu ko? Na huɗu shine wanne? Kar ya zama guntu. Na biyar, kar ya zama yayi kala da wani wayan da sutura da wayanda ba musulmai ba, ko ya zamanto yayi kala da kayan maza. Muna ganewa? Na gaba shine duk yanda kika sa hijabin ki da niqabi, kar ki kuskura ki ɗauki turare ki fesa a kai. Muna ganewa? Daga zaran kin fesa turare da zaki fita, ya fita daga tsari na hijabi. Muna ganewa? Sannan kuma kar ya zama guntu. Kuma ki sani duk suturan da zaki sa ki fita da shi waje, ya zamanto sutura ne wanda idan kika tsaya zaki sallah da shi. Don haka a matsayinki na mace is very very important ki san ina ne al'aurarki. Matukar baki san abin da ake kira al'aura ba, to that is the problem. Mata da yawa muna sallah, wallahi ba mu da sallah. Muna sallah ba mu da sallah, saboda mun riga mun ba mu ɗauki addinin musulunci da muhimmanci ba. Abin da muka ɗauka shine ai ke you are hot cake. Mu sani musulunci babu ruwan shi da ke inyamara ne ko bayarbiya ko ke Kalaba ko ke yar Enugu ko ke Tiv ko ke waye ko ke Bahaushiya ko Fulani ko Balarabiya, babu abin da ya dami musulunci. Abin da musulunci yake la'akari da shi da za ki tashi da shi ki taimaki kanki shine wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda kike, na san wasu da za a ce ai mu yan gari kaza ne, kin san mu ba ɗan tsanani ba ne, malam wani ya fiye tsanani, malam kaza. Idan kafin ki tunanin malam wani ya fiye tsanani, me yasa ba za ki je ki nemi ilimin addini ki san abin da ya halatta a kanki da abin da ya haramta a kanki ba? It is very important for you to do that. Muna ganewa? Shi wannan hijabi ba ni Juwairiya na ce ku sa hijabi ba, ba malaman ku suka ce hijabi ba. Hijabi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa hijabi ba. Umarni ne daga Rabbil Quwwat, umarni ne daga Rabbul Izzati, umarni ne daga Allah Ubangijin talikai wanda ya isa bisa dukkan komai da kowa. Ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan umarni nake so ku sani shine Allah sai ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yuzain. Ya kai annabi, shine na farko wanda ya mana dakon addini ya kawo sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, uban Nana Fadima, Allah ya kara masa daraja. Shine Allah subhanahu wataala ya fara da shi, ya ce ya kai annabi, ka gaya wa matanka, ba fa bar su ba, ke wace ce Juwairiya wace ce? Ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata mummunai su rufe jikinsu ta yadda za a gane su. Duk wanda ya shigo nan gurin ya ga taron na yau ya san wannan taro ne na matan musulmai, domin babu wata mai tsareci a buɗe. Kowa ta san darajarta da kimarta da martabarta, ta san taro ne na Muslim sisters, kuma ta fito a matsayinta na Muslim sister. Wannan duk wanda ya bi nan gurin ya san yau da yake faruwa a nan. Haka ne ko?
Su rufe jikinsu ta yadda za a gane su, a fahimci cewa mata ne na musulmai, kuma ba za a cutar da su ba. Muna gane wannan? Ina ba da wannan misali in mun zo magana akan hijabi ko da yaushe, domin ki sani cewa hijabi yana daga cikin abin da yana kare zina. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana la taqrabu zina, domin zina, duk wanda yake kusantar zina yana da key ne ta alfasha. Duk wacce take kusantar zina tana da key ne ta alfasha. Yaya zaki kusanci zina?